Ni wallahi President Tchiani malami ne ma. Ya kwatanta wallahi. Ce ai wannan abin da yanzu muke cikin mu 'yan Nijar, horon shi ta kewaye mu, zagaye take da mu. So take ta ji ƙis ta kawo mu hari. Ya ce amma muna da Allah. Ni wannan maganar ta burge ni wallahi. Ya ce wanda ya kama Allah kuma bai kumyata wallahi, haka President Tchiani ya wada. Allah ya ce ka san Tinubu na Nigeria, cewa wai da President Tchiani da wai wannan juyin mulkin da aka yi, wai duk hotalwu ne, wai hotalwa. Shi da President Tchiani ya ce ma ɗan jarida, da Allah da ni da Tinubu, amma ya ce Allah kaga yahe ni, Allah na tuba wallahi. Nan ma ya burge ni President Tchiani. Wai dan zai siffanta wani abu dan adam da wani abu, sai ce Allah ka yahe ni, dan Allah da ni da Tinubu waye kama da hotalwa? Wallahi Tinubu yayi kama da hotalwa. Ni wallahi karin maganar ma ya burge ni. Yace da kura da zomo. Wai ka san ana musu raɗe ɗari, ana musu sheri cewa wai su suka saci zinariya, an samu wata zinariya za a wuta da ita. Yace bari in tambaye ku da Allah, da kura da zomo. Kura ce ta ce ma zomo, "Zomo, wallahi ni jiya kwana ne da yunwa, amma ga akuya tattare da ni, ga barewa." Zomo har yayi gaba, ya ce kai kura, kin ga wannan fata-fatan kunnen da kike gani nan, wallahi ba kowace magana wacce yake ɗauka. Amma yanzu da yake Allah ya kawo President Tchiani, mon general, wallahi ranar da ya discours da muka kilga masha Allah insha Allah, sai da muka kilga takwas kafin ya tashi. Discours kin ya ce a cikin discours kin duk magana kaɗan ya ce masha Allah insha Allah takwas. Ina tabbatar ma presidentin da suka wuce namu, wani har ya ƙare mandakin shi bai huɗu ba masha Allah sau takwas. Yau su tura ne jakkan wohi kawai. Shugaba ya zo ya izgili da armi, ko ba mu gani ba? Ya zo ya ce a ni duk a gwamnati na wanda ya ƙara arme, a ministrori na wanda ya ƙara arme, wallahi zan kore shi. Shugaban ƙasa, Allah ya ce a ƙara, shi kuma ya ce a ba a ƙara ba. Da wa yake? Allah ce a ƙara, in an ƙara ma a ƙara ƙarawa. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan.